Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau ina Juma'a. Yau muna 8 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a ranar yau ina ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wayansu ganannaki guda biyu. Ganawa ta farko ya yi ta ne da shugaban hukumar da ke kula da sa ido kan harkar sadarwa ta wannan kasa ta mu ta Nijar, wato ONC, Ibrahim Manzo Jallo, da ya zo tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya. Ibrahim Manzo Jallo ya zo ne a fadar Prime Minister domin masa ƙarin bayani kan wata ziyarar aiki da ya gudanar a wato daga ranar 11 ga wannan wata na Mayu zuwa 22 ga wannan wata a ƙasashe mambobin ƙungiyar AES da suka hada da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Ibrahim Manzo Jallo ya yi ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikakken bayani kan yadda wannan ziyarar ta wakana, musamman ma na tattauna hanyar bunƙasar da harkar sadarwa a cikin waɗannan ƙasashen mambobin ƙungiyar AES, na yadda za a kalubalanci dukkanin wato labarai irin na kar da kanzan kureje, musamman irin labaran da ƙasashen Turawa ke yadawa a cikin waɗannan ƙasashen namu guda uku na tozarci da cin mutunci. Ibrahim Manzo Jallo ya bayyana cewa albarkace ita wannan ziyara da suka gudanar a cikin waɗannan ƙasashen, sun yi amfani da wannan dama domin duba hanyoyin wato kafa wata kafa ta sadarwa ta bai ɗaya da za ta ba da dama na kalubantar dukkanin wato labarai irin na kar da kanzan kureje. Ya bayyana cewa kun ba shakka wannan ziyarar ta haifar da mai ido, kuma yana fata ta hanyar wannan ziyarar aikin da ya gudanar tare da mambobinsa za ta ba da sakamako mai kyau na yadda wato gwamnati wannan kasa ta mu ta Nijar da ma ƙungiyar AES za su yi alfahari da wato gudunmuwar za su badawa a wannan fannin na sadarwa. Har yanzu a fadar Firaminista, inda a ranar wa'inin Juma'a ne gamayyar kungiyoyi na addinin Musulunci guda takwas, wato REDA, suka gudanar da wata ganawa ta musamman da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Malaman sun bayyana cewa sun zo ne domin gabatar da barka da sallah ta azumi na watan Ramadanin da ya gabata, da kuma tattauna batutuwan da suka shahi karɓar shawarwari da bayar da shawarwari zuwa ga Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na yadda za a duba hanyoyin gyara tarbiyyar al'ummominmu na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma abin da ya shahi addinin Islama. Bayan ganawarsu da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ɗaya daga cikin malaman, cewa da Malam Sanusi Abubakar Shekarau, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Abin da ya kamu a nan wannan fada ta mai girma Prime Minister shine ganawa da shi. Farko, barka da sallah. Na biyu, su ne suka buɗe mana koha matsayin mana du'ata, malamai masu hutubobi da masu wa'azi. Suka ce idan mun ga wani kuskure, ba sai mu hau mun bari mai magana ba. Sun buɗe mana koha mu zo mu gayi da a gyara. Ta haka muka hango wani abun da zai kama da ɓata tarbiyya. Lalle suna ƙoƙarin su. Ban taɓa ganin abin nan shugabanci wanda ke ƙoƙari da kuma kulawa da talakawa ba irin wannan jagoranci. Ta haka muka hango wani matsala, mun san so hango shi, amma mu ƙara tuna musu shi ne, tunda su ne da nauyin al'umma. Ba daidai ba ne mu shiru mu ƙyale. Shine akwai wani abu da muke gani, wata sabuwar salo da aka ɗauko ko wata caca ce ake yi wadda ke ɓata al'umma da tarbiyyar al'umma da ɓata arzikin ƙasa. Wannan kuma ana magana cewa tattalin arziki. To idan ya zama cewa ga wata hanyar da za ta ɓata tattalin arzikin al'umma, wasu ƙasashe su taho da wannan tambola na kwashe arzikin mu su koma da ƙasar su, su bar mu nan talakawa, kuma su ɓata mana tarbiyya, wannan ba daidai ba ne. Na biyu shine kira ga wannan mazaje suka taho don gyara ƙasa. Sun zo cewa za su gyara gina ƙasar ne. To gina ƙasar nan sai gina ɗan adam ƙwaƙwalwar shi. Shine mi ta hanyar yara su ne manyan gobe. A makarancinmu akwai abubuwan da ya kamata a sanya na tarbiyyarmu da al'adunmu na Musulunci, da kuma cewa al'adar Nijar, 'yan Nijar, shine girmama manya. Duka a sa cikin tarbiyyar abin nan a mu zama cewa akwai tarbiyya ta Musulunci da al'adunmu masu kyau, da girmama da gurin jagoranci, da girmama iyaye, da kuma sanya ƙasa gaba. Wannan shine muka tunatar da su cewa ba don sun mance ba, don cewa duk ƙasar da ta ci gaba, ba wannan sa ta ci gaba ba, ku ne 'yan ƙasa za ku yi aiki ta ci gaba. Duk ƙasar da an ce ta tsaru, ba wannan tsare ta ba, ku ne za ku tashi ku tsare ƙasar ku. Ta haka muke kira, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu ainihin nasara a wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma mun yi ta'aziyya da abin da samu ƴan uwanmu na Mali. Allah ta'ala ya ƙara tsare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har.
Har yanzu dangane da ajandar Firaminista, inda a ranar yau Juma'a ne kamar yadda gwamnati ta yi shela zuwa ga dukkanin 'yan kasa da su dage wajen gudanar da addu'o'i domin neman zaman lafiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kasance a nan wani babban masallacin Juma'a da ke nan unguwar Basora, inda ya jagoranci wato sallah game da kunuti. Malamai magada annabawa sun gudanar da addu'o'i ma wannan kasa ta mu ta Nijar da ma wato gwamnatin wannan kasa ta mu ta Nijar da wato dukkanin 'yan kasuwa masu albarka da ke saka wato dukiyoyinsu a fannoni irin na addinin Islama da ma taimaka ma gwamnatin wannan kasa ta mu ta Nijar da dukiyoyinsu. Akan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya amfani da wannan dama domin isar da sahihiyar godiya da sunan shi da sunan shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, a kamar da za ku ji karin bayani ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Abinda ya cancanta ɗan adam musulmi ya yi na riƙe amana, ya faɗi surori na Alkur'ani, musamman ma hallau da hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, inda yake cewa kullukum ra'in wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyati. Mun ɗauki wannan tunatarwa da aka mana. Ku yi mana addu'a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin riƙe amana. Ku yi addu'a Allah ya sa wannan nauyi da yake rataye a wuyanmu mu yi mu gama lafiya. Mu ƙara addu'a Allah ya kare ƙasarmu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Shugaban ƙasarmu Janar Tchiani, a mishi addu'a Allah ba shi fasa'ar tafiyar da al'amuran ƙasarmu. Allah sa ya gama lafiya. Kuma muna matuƙar godiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu arziki, muna da shi. A koma a yi aiki lalle wannan conseil da limamin ya ba da a yi aiki. Kuma alhamdulillahi sai in ce muna ƙara godiya, kuma Allah Ubangiji ya taimaki ƙasarmu, kuma musulmi muna muku godiya. Allah Ubangiji ya koma ya mai da kowa gidan shi lafiya. To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ko dai shi ma daga nashi waje, babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Garanci a ranar yau ina Juma'a ne ya gudanar da wata sallah ta kunuti a nan wato babban masallacin Juma'a da ke nan unguwar Nouveau Marché, wanda ya samu halartar al'ummar musulmi maza da mata, wanda kuma suka daga hannunsu domin kai koken al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan gudanar da sallar Juma'a da kunuti ne ɗaya daga cikin wato administrator delege na shiya ta uku, Sale Bukar, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Kamar da aka saba ana taruwa dama kullum, ba a yau ba, ba a jiya ba, ana juma'a dama, kuma aka yana juma'a da ƙara ƙarfafa ana kudu ba. Shine dalilin kamon ga masallaci na yau muka yi sallah, muka addu'a, kuma huɗu ba insha Allah, saboda ma ƙasanmu da ƙasa da abokanmu, ƙasa ce abokanmu addu'a insha Allah. Ubangiji Allah ba mu lahiya da laman lahiya, inda ta da mana hankali, Ubangiji Allah kare mu makiyanmu da wanda suka ɓace, Ubangiji Allah sa masu shirya, Allah shirya su. Shi da muka fata kullum, ba wai a ba Allah shirya mai shirya ko mu zama mu aiki tare. Wanda bai shirya, Ubangiji Allah mana iyaka da shi, Allah mu kare, Allah kare mu da shi. Allah kuma duk mai mugu anniya mu roki Allah, Ubangiji Allah lalata ta mai ta anniya ƙwarai, in ta ki Ubangiji Allah mai da mishi kanshi. Shi muke fata da ƙasar mu, Ubangiji zaman lahiya da so za mu da gaba ɗayan ƙasa da mun suka riga mun ƙasa duka riga mun gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansa sa sun huta. Wanda suka ji mu wanda suke masu lahiya, Ubangiji Allah ba su lahiya. Mu kuma masu rai, Ubangiji Allah samu cika da lokacin mu jayi kuma shugabannin, Ubangiji Allah ƙara zuwa asali kuma Allah sa abin da jagoran na cewa insha Allah rabbi. Kuma wannan fata Ubangiji Allah zai biya bukatun Allah da insha Allah.
Har yanzu dangane da addu'o'in da al'ummar musulmi ke ci gaba da yi ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin roƙo Allah ya tabbatar da zaman lafiya da tsaro da haɗin kan al'umma a cikin wannan ƙasa. Daga nasu waje, ƙungiyar tanta ci gaban al'ummar Tukunusu da ke cikin yankin Hilinge sun gudanar da sallah ta kunuti a nan babban birnin Yamai, a nan shiya ta biyu, musamman ma a cikin ofishin administrator delege na gunduma ta biyu, Umaru Ida Isaka. Taron ya samu halartar ɗimbin al'ummar musulmi da suka karɓa kiran wato wa'annan al'ummomi na ci gaban al'ummar Tukunus da suka fito ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Hilinge cewa da Sule Marafa. Wannan addu'o'in da an gudanar da su ne a gaban wato malamai magada annabawa, inda malami ya wato gudanar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Mai martaba sarkin wato Kurfai ya yi amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi da su dage wajen roƙo Allah maɗaukin sarki da ya ƙara tabbatar da tsaro da haɗin kai a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma ya yi fata ta hanyar wannan addu'o'in da aka yi ma wannan ƙasa, Allah Ubangiji ya saurari al'ummomi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin ba da haɗin kai da zaman lahiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa da ma yankin AES baki ɗaya. Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a yankin Tanut, inda mai martaba sarkin Tanut Suleiman Alhaji Garba Dan Buzu ya jagoranci gudanar da saloli na kunuti. Wannan kuma bayan gudanar da azumi na musamman da magabata na wannan kasa ta mutum da suka yi shela zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa mai neman zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mutum Nijar da ya gudanar da addu'o'i domin tawassali da shi domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. Aka haka ne al'ummar musulmi suka fito mazansu da mata domin gudanar da wannan sallah ta kunuti a nan babban masallaci da ke cikin birnin Tanut. Hadiza Yakuba da Abdulrahman Ma'azu na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan azumi da suka wuni da shi a ranar Litinin 4 ga wannan watan da muke ciki, kamar yadda magabatan ƙasar nan suka buƙata, aka yi ba da dama ga mai daraja Sarkin Tan Suleiman Alhaji Garba Dan Buzuwa shirya taron addu'a da aka hada da sallah da karatu da kuma alkunutu domin ƙasar mu ta zamna lahiya da kuma tsaro ya inganta, kuma Allah ya kare ta daga masu tada zamna tsaye. Don haka al'ummar garin Tanut a ƙarƙashin inuwar mai daraja Sarkin Tanut Suleiman Alhaji Garba Dan Buzuwa suka haɗu a babban masallaci da ke ƙofar fada da amsa wannan kira. Ga ma abin da mai daraja Sarkin Tanut ke bayyanawa a lokacin da aka yi wannan zaman taro.
Mutane suna ɗaukar azumi na lada, kuma ya kumshi da azumi wanda duka Nijar ta ɗauka gaba ɗaya bisa matsaloli da ake samu na tashin hankali, saboda Allah kama mu, Allah kama ma ƙasan mu, abin ya kumshi ƙasa gaba ɗaya. Muka ce mu zo mu gamu nan masallaci babba na Tanut a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah kama ma Nijar, Allah kare ta bisa matsalolin duniya duka da ake ciki, kuma Allah sa duka matsalolin da ake Allah kare mu cikin su.
Daga nashi waje, prefe na departamentin Tant, commissaire principal de police Musa Suleiman, ya jinjina ma al'umma tare da yin kira kamar haka.
Muna isa muku da saƙon gaisuwa na shugaban ƙasa General d'Armée Abdurrahman Tchiani da Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine biskan wannan amsa kira da kuka yi na magabata na wannan rana na Litinin 4 ga watan Mayu shekara 2026 na a haɗu a zo a yi azumi, bayan an yi azumi kuma a haɗu a yi sallah kamar wadda dai kuka halarta wannan masallacin. Muna muku godiya, muna fatan kuma Allah shi karɓi ibadodin da muka yi, muna fatan wannan manufa mu ta ƙwarai, muna fatan Allah shi cika muna ita.
Wakiltaccen hukuma na da'irar Tan ta Awwal Mamman shi ma ya yi amfani da wannan dama domin faɗakar da al'umma don a kama ma magabata ta kowane fanni cikin gwagwarmayar da suke yi don ƙara neman zaman lahiya a wannan ƙasa tamu. Mahalarta taron sun yi amfani da wannan dama don yin addu'o'i domin ƙasarmu da magabatanta har da ma ƙasashe na AES a ƙara samun zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya.
To ko dai su ma daga nasu waje, gamayyar majami'u na mabiya addinin Kirista da ke da suna da Federation des Églises Évangéliques et Pentecôtistes du Niger, a ranar wato Asabar da ta gabata ne suka shirya addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Niger domin tawassali da Annabi Isa alaihi salam da Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger. Mabiya addinin Kiristan dai sun yi amfani da wannan dama domin gayyatar shugabar gidauniyar FSSP Hajjiya Raki Musa Jarmakwai domin su ba da tasu gudunmuwa, wannan kuma domin karɓa kiran magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Mabiya addinin Kiristan sun yi amfani da wannan dama domin tattara kuɗaɗe jika 344 domin saka su a cikin wannan gidauniyar. Bayan dai karɓar wannan gudunmuwar daga wato shugabannin wannan majami'u na addinin Kirista, Hajja Raki ta isar da sahihiyar godiya da sunanta da sunan magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Daga bisani ne Pastor Sani Tukur, ɗaya daga cikin mabiya wato majami'un na addinin Kirista, Ya gudanar da addu'o'i na musamman domin tawassali da Annabi Isa alaihi salam ko kuma Yesu Almasihu, a kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Fasto Sani Tukur.
Muna girmama ka, ya Ubangiji Allah mahaliccinmu, muna ɗaukaka sunanka, muna yabonka. Mun gode maka saboda wannan babban alheri wanda ka yi muna, da dama da ka ba mu ‘ya'yanka suka taru a wannan wuri, muka tada muryoyinmu, muka ɗaga addu'o'i zuwa gare ka da sunan wannan ƙasa tamu ta Niger da kuma sunan AES gaba ɗaya. Mun gode maka, Ubangiji Allah mai alheri, domin ka ji addu'o'in da muka kawo a gabanka. Mun yi addu'a domin ƙasarmu, zaman lafiya, tsaro. Mun yi addu'a domin kuma shugabannin ƙasarmu. Mun yi addu'a kuma, Ubangiji, domin zaman lafiya. Ubangiji, muna gode maka domin ka ji addu'armu. Jama'arka da suka taru wannan wuri, da suka fito daga wuri daban-daban, Ubangiji, ka mai da kowane ɗaya gidansa a cikin ƙoshin lafiya. Muna addu'a, ya Ubangiji, ka sa mu ƙasar nan tamu ta Nijar albarka, ka sa mu AES albarka, ka sa ƙasar nan ta ci gaba, ka sa ƙasar nan ta haɓaka, ka ba mu nasara bisa maƙiya, ka ba mu nasara, ya Ubangiji, wannan ƙasa ta shiga tarihi na ci gaba, na haɗin kai da kuma nasarori a cikin sunan Yesu Almasihu. Ka albarkaci shugabanni, ya Ubangiji, ka albarkaci, Ubangiji, duk wanda ya kasance wannan wuri ya yi addu'a da wanda ya ba da gudunmuwa domin wannan ƙasa tamu ta ci gaba. Ka albarkaci rayuwar 'ya'yanka. Muna wannan addu'a ta da roƙo da godiya saboda sunan Yesu Almasihu, Ubangijinmu da mai cetonmu muka yi addu'a. Amen. Bari jama'ar Ubangiji su ce amen. Ubangiji ya albarkace mu.
Voilà, donc nous finissons ainsi notre rencontre. Mais avant que vous ne sortez, saluons au moins cinq personnes.
Daga nashi waje, ministan ke kula da abun da ya shayi harkar noma da kiwo na wannan kasa ta ta Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya gudanar ta ziyara ta gani da ido a nan babban birnin Yamai, musamman inda ake gudanar da wato kiwo na dabbobi. Wannan na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya shela zuwa ga dukkanin 'yan kasa da abun da Allah ya hore ma mutum na baiwa da hikima da kuma daudar duniya, kowane ɗan ƙasa ya ƙoƙarin ganin cewa ya saka wannan wato baiwar tasa domin ganin cewa ya sarrafa ta na yadda al'umma za su amfani da ita, shi ma ya amfana da ita, kuma 'yan uwansa su amfana da ita. Akan haka ne Muhammadu Adamu Yansambo, ɗaya daga cikin wato matasa na wannan ƙasa ta ta Nijar, da ya yawon duniya a cikin ƙasashe na duniya, ya ga wato yadda al'ummomi ke sarrafa da kuma wato kiwon dabbobi a cikin tsari na zamani, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya dawo cikin wannan ƙasa ta ta Nijar domin shi ma ya girka irin wa'annan wato wajen kiwon dabbobi. Akan haka ne ma ya gayyaci ministan da ke kula da albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, domin ya zo ya gano ma idanunsa da kuma ƙarfafa masa. Kuma minista ya ƙarfafa masa da sunansa da sunan wato shugaban ƙasa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine akan wannan ƙoƙari da Muhammadu Adamu Yansambo ya yi na wato kawo tashi baiwa domin amfanuwar al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar, kuma abin koyi ne ta bakin minista. Akan haka ne ma Muhammadu Adamu Yansambo ke fata zuwa ga dukkan wani matashi da wato Allah ya bashi abun duniya da baiwa da hikima, ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi kamar yadda ya yi. Ta hakan ne za a samu ragowar zaman kashe wando zuwa ga matasa. Kamar dai da shugabannin kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya, ƙarƙashin jagorancin jagorar wannan kamfanin cewa da PDG Madam Sabo Hajiya Baraka, ta yi shelar cewa a ranar 8 ga wannan wata na Mayu ne, in Allah ya so, maniyata aikin hajjin ta za su daga daga nan gida Nijar zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Kamar da masu iya magana kan cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta yi kunya, cikin iko Allah, Allah ya cika ma Hajiya Baraka burinta, wanda a ranar yau innan 8 ga watan Mayu mahajjatanta suka daga daga nan gida zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma abin birgewa shine mahajjatan sun daga ne a cikin jirgi na musamman wanda ba vol charter ba kuma ba vol régulier ba, jirgi ne na musamman da Alhidaya ta tanada musu haɗin gwiwa da kamfanin nan na Ethiopian Airlines. Akan haka ne ma mahajjatan suka bayyana jin daɗin su da farin cikin su da gamsuwarsu akan wannan kamfanin na Alhidaya. Suka bayyana cewa bayan samun ingantaccen horo da kulawa, kamfanin Alhidaya Na cika musu alkawarin da ya ɗauka musu a koda yaushe. Akan haka ne ma suka bayyana cewa ba su yi zaɓe na tumun dare ba, kuma suna kira zuwa ga dukkanin masu gudanar da niyyar aikin hajji a shekara mai zuwa su yi ƙoƙarin su ba da amanna a wannan kamfani na Alhidaya, biyu bayan da suka bayyana cewa jagorar wannan kamfanin, Madam Sabo Hajjiya Barka, mace ce mai cika alkawari da mutunta dukkanin waɗanda suka ba da yardarsu a wannan kamfanin, tare da yi musu kulawa ta musamman tare da malamanta. Dukkaninsu sun bayyana jin daɗin su, kuma jagorar wannan kamfanin sun gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba su damar cika wannan alkawarin, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mahajjatan za su yi ma ƙasar Nijar addu'a kamar yadda gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar a sahun gaba shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ke da burin ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya dage wajen yi ma wannan ƙasa addu'a domin Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. To ko dai su ma daga nasu waje, kamfanin aikin hajji da umra na Almuzdalifa, albarkacin gudanar da aikin hajjin wannan shekara, sun yi amfani da wannan dama domin gudanar da saloli na kunuti game da wato addu'o'i ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar a ƙasa mai tsarki, a kamar yadda ɗaya daga cikin wato alhazan ya yi ƙarin bayani.
Yanzu ga mun taho harami, mun taho da niyyar ne mu yi ma ƙasarmu addu'a da 'yan uwanmu da kowa da kowa. Mu yi ma ƙasarmu addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya kare ƙasarmu ya kuma kare 'yan ƙasarmu gaba ɗaya, Allah kuma ya ba mu arziki mai ɗorewa.
Lalle wannan agence da mun ka fara zubi an tsoratar da mu sosai. Ga manyan kamfanuna aka ce don me muka taya mu sa kuɗin mu ga ƙananan kamfanuna. Sai safiya ta waye, ƙaramin kamfani ya zama babban kamfani. Mun rigayo manyan kamfuna a ƙasar Saudiya, mun yi umura cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, bisa ga yadda ka'ida ta shaida tare da girkin namu. Babu abin da za mu ce ma wannan kamfani, wannan agence, sai godiya. Allah ya ba su ladan aikin da sun samu kai.
To madalla masu kalmar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Juma'a, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai. Amma a halin yanzu, a madadin Abubakar Zarumai Sadiku da ke kan gidigam shine sada ni da ku, Hajara Musa ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin AES. Shugabannin mu a sahun gaba, shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa, abun da suka jin tsoro Ubangiji ya magance musu shi, ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da zaman lahiya da haɗin kan al'umma. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.